Ga kuma zanen nan.
Yawwa, gashi nan kun gani, mastu ima, amma ya ce masta amtum, wai a nuskar Shak Tijjani. Wannan ita ce nuskar Shak Tijjani Sisi, duk wanda ya santa ya san haka rubutun yake.
Na'am.
Yawwa, mastu da ima ne ba masta amtum ba, kamar yadda shi ya faɗa, ba daidai ba ne.
Jama'a, ga littafin da Jawahir Ma'ani wanda Sheikh Abu Saidu ke nufi, karatun kenan, sannan ga inda yake nufi. Na'am.
Yawwa. To shikenan, sai bidiyo na kusa da na ƙarshe.
To amma shayi, kamin mu je bidiyo na ƙarshe, shin abin da kan da shi ya karanta shi, kaman kan da kace wani karatun karantawan yana ba da fassara daidai, amma karantawan ne ake kuskure.
Na'am.
Shin kan da shi ya ba da fassaran daidai kaman kan da
Bai bayar ba, bai bayar ba. Yawwa, abin da aka ce mastu ima, da ba dan wato bayyanar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, da ɗanɗanon saduwa da zaƙin daɗin saduwa da Allah da ni'imar saduwa da Allah, da ba a ɗanɗana ta ba.
Na'am. Na'am.
Yawwa, haka aka faɗa, da ba a ɗanɗana ta ba, bina'i kenan. Shi kuma da ya zo sai ce ai mastaɗa amtum ne. To ma'ana da ba ku ɗanɗana, da ba ku ɗanɗana. Shi kuma ba haka aka ce ba, da ba a ɗanɗana. Akwai bambanci da da ba ku ɗanɗana da da ba a ɗanɗana. Mastu ima da mastaɗa amtum. To nasa ya canja ma'ana gaba ɗaya, so da haka ba daidai ba ne ba.
To.
Bayan haka, fa inna min ahsani ma yasrifu ilayhi al-insanu ihtimamahu, yana daga mafi kyawun abin da mutum zai juyar da himmarsa zuwa gare shi, wa yasrifu fihi layaliyahu wa ayyamahu, kuma ya gudanar da dararensa da wunnansa a cikinsa, wa ya'malu fihi fikrahu wa aqlamahu, kuma ya amfani da tunaninsa da alƙalaminsa, wa yaj'alu dhikrahu nadimahu wa mudamahu, kuma ya sanya ambatansa abokin shansa da abin shansa, wa yattakhidhuhu mihraba wajhi wa imamihi, kuma ya sanya shi ya zamo abin fuskantar wajen sallarsa da shugabansa ko abin da ke gabansa, wa ya qasidu fihi samtahu wa amamahu, kuma yake nufatar kawaicinsa da kuma jagorancinsa, wa yaqtani dhukhrahu al-asna, kuma yake adana tanadin nan nasa al-asna mafi ɗaukaka, wa yajtali bikrahu al-husna, wa yajtali kuma yake yaye bikrahu budurcin nan nasa ko budurwan nan tasa alhusna kyakkyawa, wa yaqtabisu min mishkati nurihi, kuma yake
Na.
Ai, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi, Allah ya kiyaye.
Okay. Daga cewa budurwa, okay, na ke nufi.
Ai ni ma zanta a farkon karatu dama na gaya maka za a zo.
Yanzu
Za a zo da kunya. Wallahi mu irin wannan kalmomin ma ba a saba jin su a bakin mu ba, irin wa'azin mu ba ne wallahi, sam sam sam, akwai dan nauyi wallahi tallahi. Wannan dai bala'i ne kawai da shi wannan ya jawo mana da abin nan. To a nan wato malam ya kasa gane bambanci.
An ja muku.
Wai wallahi tallahi, wallahi irin waɗannan ba a
An ja muku bala'i a cikin Jawahir Ma'ani.
Eh wallahi, mu a bakin mu ko karatu ya zo ta kansu mun san yadda za mu saka ya a faɗa ta yadda za a gane, ba sai an yi tsirara haka ɗin nan, abun ba daɗi wallahi da nauyi wallahi. Kaga ba daɗi irin wannan. Don gujewa irin waɗa irin waɗannan matsalolin ya kamata muna ba da shawara.
Na'am.
Muna ba da shawara a koma a daɗa shiri. Ba mu hana a yi wannan karatu ba, a zo a yi, amma dai yana da kyau a je a daɗa shiri, gaskiyar magana. Gaskiyar magana. A je a daɗa shiri zuwa a ce wai budurci a cikin nan karatun. Kai kanka ka san tun da aka ɗauko muƙaddimar nan babu zancen mace ma gaba ɗaya, balle a kawo wata budurwa ko bazawara ko abu. To ba mu sani ba ko malam ya yi zance ne kafin ya hau kan karatu, wataƙila shauƙi na soyayya da abubuwa irin wannan yana ta bin su, shi yasa abin ya biyo, wallahu alam. Amma dai sam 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 in an lura babu alaka kwata kwata Da zancen da ake da wannan zancen. Da haka a farko Malam ya kasa bambance amala da a amala. Kuma akwai bambanci. Aka ce fa inna min ahsani ma yasrifu ilayhi al-insanu ihtimamahu wa yasrifu fihi layaliyahu wa ayyamuhu. Sai wai sai ce waya amalu fihi.
Jama'a mu yi haƙuri, Sheikh zai dawo, network din shai.
Sai ya ce wai waya amalu fihi fikirahu wa aqlamuhu. Wai ya aiwatar da tunaninsa a ciki da alƙalmansa. Ai ka fassara kuma ya aiwatar, kuma ka ce waya amalu a nahau. Wannan ɗalibin sakandiri in yi wannan a nahau, musamman SS1, to ya kamata a masa bulala. Malamin shi na nahau zai mai bulala 10 in ya zo ya ce waya amalu fi fikirahu kuma ya aiwatar. Akwai bambanci tsakanin amala da a amala. Saboda haka
Oh, jama'a ku yi haƙuri, ina ga network mun malam. Malam zai dawo yanzu, ku yi haƙuri.
Ana ji na?
Eh, yanzu ana jin ka, Sheikh. Ana jin ka, ana jin ka yanzu. Na'am.
Na yawa, to masha Allah. Akwai bambanci tsakanin a amala da
Jama'a ku yi haƙuri, network malam. Network malam yana damunsa sosai gaskiya.
Eh wallahi.
Aha, to
Ko canja data zai.
To, da zai
Yanzu yayi?
In dai akwai wanda ya fi she mu canza shi.
Yayi yanzu?
Eh, yanzu yayi.
Eh, da sai yanzu yayi, to mu ci gaba.
Eh.
To sannan yau to wai umilu zai ce ba waya amalu ba. Wallahi yana jina, yana jina zai ce eh wannan gaskiya ya faɗa. Wallahi tallahi sai ya in ya ji zai ce wallahi gaskiya ya faɗa. Ba waya amalu ba ne, wai umilu ne, ya aiwatar da fihi fikira huwa, ya aiwatar da tunaninsa cikinsa, ya aiwatar da alƙalmansa cikinsa, amma ba waya amalu ba ne. Sannan sai ya ce wa yattakizuhu mihraba wajihi, sai ce wa imamihi, wai ya riƙe shi inda zai fuskanta ya sallah, kuma ya riƙe shi wa limaminsa. To wa imamahu dai, wa yattakhizuhu mihraba wajhihi wa yattakhizuhu imamahu, haka ne, ba wa imamihi ba. Wannan kuskure ne a ce wa imamihi. Ya riƙe shi fuska inda zai fuskanta ya sallah, kuma ya riƙe shi shine limaminsa da zai dinga koyi da shi. Sannan aka zo sai aka ce wai wa yajtali bikira husna, wai yana yaye, yana bayyanar da wai budurcinsa ko budurwarsa wacce take mai kyau. To waye ke waye zancen wa ake, waye ke yayewar ana budurwar ko waye, wane ne budurci da budurwa? Bari mu saka. To a nan sarki zaki, budurwar nan da aka ce.
Jama'a Eh.
Budurwar nan da aka ce.
Na'am.
Da kuma wato
Lalle network yana damu Malam Abbas. Jama'a mu yi haƙuri, yau mun fara very late. In Allah
Na canja network ne, na koma MTN, ina ga kamar ina ga zai fi ba mu insha Allah. To a nan budurwan nan da aka ce da ɗaya kalmar da ban so in faɗa, Waccan. Ba kwata-kwata wallahi ba haka ake nufi ba.